Rabon tallafin jari na ₦50,000 50,000 ga mata 500 da suka fito daga sassa daban-daban na jihar Zamfara tsari ne da ake gudanarwa a ƙarƙashin shirin sabunta kyakkyawar fata na gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ake gudanarwa a ofishin uwar gidansa, Sanata Oluremi Tinubu. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ta ƙaddamar da rabon kuɗaɗen a madadin uwar gidan shugaban ƙasa, ta yaba mata bisa wannan tallafin.
Wannan tallafi ba bashi ba ne, ba rance ba ne, kyauta ce domin ƙarfafa tattalin arziki na mata. Ina gargaɗi a gare ku, kada wata ta raba wannan kuɗi tare da wani, naku ne ku kaɗai, babu kashe mu raba. Allah ya sa wa kowa albarka a jarin shi.
Haka kuma uwar gidan gwamnan ta gabatar da tallafin buhun shinkafa mai nauyin kilo 25 da kuɗin komawa gida ga kowane daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin.
Ga tallafin da anka bani, ina cikin neman buƙata ta, Allah ya biya, Allah ya saka da alheri.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ubangiji Allah shi ƙara tabbatar mana da alheri cikin wannan gwamnatin. Ubangiji Allah shi ƙara kawo mana kwanciyar hankali da zama lahiya.
Da suke tofa albarkacin bakin su, kwamishiniyar lamuran mata da ci gaban al'umma, Dr. Aisha MZ Anka, da babbar sakatariyar ma'aikatar kuɗi, Dr. Barira Ibrahim Bagobiri, sun bayyana tallafin a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, tare da yin kira ga waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan amfani da kuɗaɗen. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.